Assalamu alaikum ‘yan uwa masu bibiyan mu a wannan channel mai albarka na Musulunci Hasken Rayuwa. Idan yanzu kuka fara bibiyan mu, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin ganin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Ɗazu ina jin jiya ne wani ya turo min wani magana da wani ɗan ɗariƙa ya kaina. Ban sani ba kun ji har ya tura a Facebook. Yana tuhuma na wai na yi ƙarya guda uku. Wani maƙaryaci ne, na yi ƙarya uku. Ni na yi ƙarya? Ni? Ha, ɗan dariƙa. Ni na ƙarya? Dillalan sharri. Ni na yi ƙarya? Ha. Ai mu ba siffanta mu da ƙarya don ba ma buƙatar ta. Wallahi ba buƙatar ƙarya. Wallahi ba ma buƙatar ta. Wanda yake kan ƙarya shi yake buƙatar menene? Ƙarya. To mu ba kan ƙarya muke ba. Tunda ba ma kan ƙarya, don me za mu buƙaci ƙarya? Mu ba ta amfani a wurin mu. Mu komi gaskiya ne, komi za mu clear. To don me za mu yi ƙarya? Maƙaryaci shi yake menene? Buƙatan ƙarya. Yana tuhuma na da ƙarya, kuma ni sai mun ƙarya. Kaga kamun Allah. Ni ban yi ƙaryan ba, kuma shi sai yi ƙaryan. Ala la'anatullahi alal kazibin. Allah ya tsine wa mai ƙarya. Ni in yi ƙarya? Akan ne? To bari ku ji ƙarerai ma dai tuhume ne su. Na farko ya ce wai huduban nan da na yi, kun san na yi magana cewa ƙasashen yammacin duniya da ƙasashen yammacin duniya irin su Amerika, su Ingila da kuma Majalisar Ɗinkin Duniya sun sa musu bincike a ƙungiyoyi, sai suka tarar da cewa ba su da matsala tsakaninsu da wa? Da Shi'a da sufaye. Wanda suke da matsala da su su ne suwa? Ahli Sunna ko Wahabist kamar da suke faɗa. Sai ya ce wai na yi ƙarya, ai ban faɗi inda aka samu wannan binciken ba, da haka na yi ƙarya. To ina ganin insha Allah a nan kuma za ku zama mun shaida. Malam Sagiru, Malam Sagiru bai nan? Ka ji wannan magana? Ba ku taɓa jin Ra'asul Jarima shi ma ya ba da wannan labarin ba? Sau nawa ya faɗa? Ya ce an ce su masu zaman lafiya ne. Ba ku taɓa ji ba? Ra'asul Jarima ya ce Majalisar Ɗinkin Duniya ita ma ta yi bincike, sai ta samu masu son zaman lafiya sufaye. Har ma in suka ga ana zikiri a wannan, ku basu wannan, ai no problem, no problem, no problem. Ya ce masu wanda suke da problem, suke da hatsari, ya ce su wane ne? Wahabiyawa da Sunna. Da aka Ra'asul Jarima kuma ya faɗa, ka fara ƙaryata shi, ka fara neman reference a wurinsa kafin ka zo guriya. Shi ma ya tabbatar. Akwai karatu da yana Nijar, ka je ka bincika. Ni ina da bidiyo din, ba su da na ga dama da na saka muku shi, ina da shi da yawan nan magana, ina da shi. Hawa. Da haka kenan idan ƙarya ne, Ra'asul Jarima ne babban maƙaryaci, shi ya fara. Hawa. Ka je. Hawa. Da na so in bashi reference a inda aka yi binciken, to amma ba dan bashi ba, na fi son bashi Ra'asul Jarima. Ka je ka ji abin da ya faɗa, shi ma ya tabbatar cewa su ne Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi bincike, su ne masu son zaman lafiya. Wanda suke da hatsari a wurin su wane ne? Masu son su mai da addini ya koma asali irin da Annabi Muhammadu. Wannan ai wannan shi ya ɓoye, ya ɓoye shi ne sai ya kawo maganar zaman lafiya, bai kawo cewa waɗanda suke so su mai da mutane asalin fundamentalist abin ɗin ba, asali abin ɗin Ahlus Sunna ba, bai kawo wannan ba, sai ya ɓoye shi, ya yi tadlisi. Ai ya ɓoye wannan sai kawo kawai menene? Su masu son zaman lafiya ne. Duk wanda aka bincika 'yan ta'addan duniya su ne wane ne? Wahabis ko Ahlus Sunna. Ai wanne ya tsaya nan, amma bai kawo cewa wajen addini ba su da matsala da su ba, duk kusa abin ɗaya ne. Ai bai kawo wannan ba. To ka koma wancan. Haka ni ba na ƙarya ko ban yi ƙarya ba. Kaji na biyu ya ce wai A lokacin da na yi magana akan iskancin da ake a Maulidi, kun san a lokacin na ce akwai ɗan ɗariƙa da ake ce masa a Sheikh Sani Khalifa a Zaria, ya ce abin da aka yi a banan nan ya yi muni. A ciki har ya ce mai martaba ma Sarkin Zaria, Sarkin Zazzau, bai ji daɗin abun ba, ya condemning ɗin abu. To shine na ma ce ƙarya nake yi, wai Sarkin Zaria ma da shi aka zaga, shi bai condemning ɗin abun ba. To nan ma na baka da reference da ɗan uwanka ɗan ɗariƙa a Sheikh Sani Khalifa Zaria. Bari sa maka ma muryarsa ka ji, bari sa maka ji, bari sa maka ji. In ƙarya ne shi yayi ƙaryan, ni ba na ƙarya. Bari saka muku ji. Ai ya ce wai ina ne Sarkin Zaria, ya ce bai, ya ce abin da aka yi wai bai kyau ba. Bari ku ji muryar shi wannan, bari ku ji, bari samu gurin. Yawwa, ku ne kuke ƙarya, 'yan ɗariƙu, ku ne, mu ba ma ƙarya dan ba ma buƙatar ta. Yawwa, yawwa, ku tsaya ku ji. Bari ya buɗe tukunna. Ban sani ba data nawa ma koya ne ne. Ya ga nan dai yana ta searching a YouTube ne. To bari canja ɗaya layi mu gani mai yiwa wannan datan ko ba service ne ko network, bari mu gani. Dan Airtel wani lokacin suna da matsala.
Masu zagaye, a gaskiya abubuwan da ake yi a zagaye a shekarun ya baci. Domin me? Dole in an ce Annabi, to duk kayan Annabi mai kyau ne. In ka samu wani abu mara kyau, ka shigo layin mutanen Annabi, ba layin kake ba. Tun daga shigan mai zagaye ya zama shiga irin na Musulunci, ko dogon riga da hula, ko ka sa rawani ba ne, ko ka sa kore irin wanda Annabi yake sawa, ya zama ana tafiya a tsanaki, ko dai kai karatun Qur'ani, ko kai zikiri, ko kai yabon Annabi Muhammad da sauransu. To an kwata layi. In ma za ka yi zikirin, ka yi rawan, kai ka yi, kai ka jiyo. In za ka yi yabon Annabin, ka yi rawan, kai mu dai abin da muke so yabon Annabi da rawan Annabi. Wani abu musamman a nan Zaria, zamowan wannan sarki da ya zo ya kalli abin, ya kira mu, yake cewa shi bai ji daɗi ba irin abubuwan da ya gani a zagayen Maulidi. Ina ce girmama Annabi ake.
Kun ji? Kun ji?
A gyara wannan tafiya.
A gyara wannan tafiya, ko ji ba?
Nuna wuƙaƙe a soki juna, waɗansu sukan sha ƙwaya, waɗansu su ce wai mun bi sawun Annabi Muhammadu.
Ba asalin 'yan luwaɗi. Yawan samun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wasu su yi ƙaton ganga kamar Kiristoci, gwararren gwararren gwararren. To gangan ma ina da zikiri ai da ɗan dama dama da sauransu. Wasu kuma su ce 'yan ƙwayan manzon Allah. Mutum ya sa ma ya ɗauka gangin na tsaya manzon Allah. Manzon Allah bai ce ka sha abin maye ba.
Kun ji? A bari sake maimaita, bari sake ɗauko daga farko ku ji.
Masu zagaye, a gaskiya abubuwan da ake yi a zagaye a shekarun ya ɓaci. Domin me? Dole in an ce annabi, to duk kayan annabi ba mai kyau ne. In ka samu wani abu mara kyau ka shigo layin mutanen annabi, ba layin kake ba. Tun daga shigan mai zagaye ya zamo shiga irin na musulunci, ko dogon riga da hula, ko ka sa rawani farare, ko ka sa kore irin wanda annabi yake sawa, ya zamo ana tafiya a tsanaki, ko dai kai karatun Qur'ani, ko kai zikiri, ko kai yabon Annabi Muhammad da sauransu. To an wata layi. In ma za ka yi zikirin ka yi rawan ita yi kai kan yau. In za ka yi yabon annabin ka yi rawan kai, mu dai abin da muke so yabon annabin da rawan annabi. Wani abin musamman a nan Zaria, zamo wannan sarki da ya zo ya kalli abin, ya kira mu, yake cewa shi bai ji daɗi ba irin abubuwan da ya gani a zagayen maulidi. Ina ce girmama annabi ake, saboda haka yana kira da Allah a gyara wannan tafiya.
Kun ji? To yanzu wannan tsinan nan da ya ce wai na yi wa sarkin Zariya ƙarya, bai ce bai ji daɗin abun ba. To yanzu mai da ce gashi a bakin ɗan uwansa ɗan ɗariƙa, Malam Sani Khalifa a Zariya kito, ya kenan? Ya kenan? To yanzu mai da ce wancan kuma na ce shehunsu a Majalikin Duniya na ba da shi ya faɗa. To ya kenan? Ya za ga 'yan ɗariƙo hatta manzo Allah suke masa ƙarya, saboda su ƙarya wani ɓangare ma na addini a wurinsu. Amma mu Ahlus Sunna ba ma buƙatar ƙarya. To ƙarya ta uku mai ce ya ce wai na yi a maganan Ala. Wallahi tallahi ne ban yi magana kan Ala ba ma ban. Ya ce wai na yi wa Ala ƙazafi, wai har ya kai ni kotu. Kun duk hudubobin da ne kun ji na kan magana kan Ala, na ma ambace shi, ni ba ma san ma abin da ya faɗa ba, amma sai ya saka Facebook wai Ala kai ni kotu, wai na masa ƙazafi. To Allah tsine mai ƙarya, Allah la'ani mai ƙarya. Ne ce yanzu 'yan ɗariƙa hata kai ma za su ƙirƙiri magana wadda babu ita su nasabta mai karantar da sunna. Yanzu duk hudubobin da ne a nan kun ji na ambaci wani suna wani mawaƙi Ala, kun taɓa ji? Ni na san ma me yi ma, ni ba ma san ma me yi ba ma tukunna. Sai na gani waya Facebook wai Ala kai ni ƙara kotu, wai na ɓace shi, wai na masa ƙazafi, wai akan magana Abdul Jabbar. Ni na san da wani Ala mawaƙi na masa ƙazafi akan ya shi Alan ya ce a kai ni kotu. Wato mutanen nan tsinannu ne wallahi, ba sa da kunya. Kuma yau ka ji wannan shine mai addini. Wannan ba da su muke ta wannan ƙarayan fa, su ne waɗannan fa wanda ba sa tsoron Allah, su ƙirƙiri magana. Wallahi mai imani ba ƙarya, wallahi mutumin kirki ba. Duk wanda gara yana ƙarya wallahi dan iska ne, kuma ba mai addini ba ne. Duk wanda kake ƙarya wallahi dan iska ne na ƙarshe. Kai hatta a zamanin jahiliya kun san Larabawa suna kyaman ƙarya. Hirakal mai Abu Sufyan me ya faɗa lokacin yana kafiri? Ya ce ya samu dama da dai yau manzon Allah ƙarya lokacin ba musulmi ba ne, ya ce sai ka ƙarya abun kyama ce ya ƙi. Hatta wajen kafirai ƙarya wajen kyama ne, amma su fa maƙaryata ne wallahi. Shehunan su yi ƙarya, almajiran su yi ƙarya. Sai za ka ga ko wani kasadin ko wani bidiyon kaga an yanke an juya magana, billahi alladhi la ilaha su ne. Ba wani Ahlus sunna da dai haka. Ahlus sunna bai bukatan ƙarya. Duk wani bidiyon kaga an yanke wata magana an juya ta, wallahi su ne. Su suke bukatan ƙarya don su kare menene ƙaryarsu. Su suke bukatan ƙarya don su kare ƙaryarsu, su kare mummuna aƙidarsu. Amma wallahi tallahi mu ba ma bukatan ƙarya ta ko ina, ko ta gaba, ko ta baya, ko ta nesa, ko ta kusa. Wallahi mu ƙarya ba ta da amfani a wurinmu, ba za ta ƙara mana komai ba. Ƙarya shegiya ce mu a wurinmu.
Ko maganar Alan ma, jiya na ga audio ɗinsa.
Ka magana Alan.
Wallahi 'yan Shi'a ne suka shirya.
'Yan Shi'a ne suka shirya.
Suka ce shi ya faɗa. Shi ya barranta da wannan maganar, bai san da ita ba. Jiya na gani.
Tani Allah.
Wallahi jiya na gani.
'Yan Shi'a ne suka shirya.
'Yan Shi'a ne suka shirya. Shi bai faɗi wannan maganar ba, cewa yana baki ɗin Abdul Jabbar.
Ya barranta.
Kaji ko? Kaji ai shi ma ƙarya ma kai masa ma. Shi bai ma ce ma yana goyon ba Abdul Jabbar, kaji shi ne suka shirya ko? To shine ni kuma suka shirya suka ce wai Ala ya kai ƙara na kotu. Wai muna ana shirya tsakanin da Ala sauna masa kazafi. Nace to ni na san Ala? Ya taɓa magana a kansa ma? Ya taɓa magana a kansa? Haka kawai. Eh? Inda dai wata ƙungiya da ɗariƙa zai shi wane? To yanzu me kuma to kai me ka munasaban wannan? Da da ka abin da yake munasaba mana da me munasaban wannan kuma? Ana ma ka shigo da wani abu daban. Muna magana wata ƙungiya dai, muna magana ƙaryan da aka dangana masa ne aka dangana mu shi muke magana, ba magana da wata ƙungiya. Da Allah ku riƙa magana da munasaba. Zai wata ƙungiya ina ruwanmu, ba shi muke maganar da muke yi. Ni ban yi magana a kansa ba. Duk hudubobin da na yi ban magana a kansa. Ni ban ma san ma yi magana kan ma Abdul Jabbar din ba ma. Kawai sai na gani a Facebook ana cewa wai mun shiga kotu da Ala. To an taɓa shiga kotu ba kawo sammaci ba? Ba sammaci? To kotun da waƙa shiga? Kuma ni ban ma san ma yi maganar ba ma. Kuma ku ne na ta huduwa wani abu na ambace shi, na zama me yake nan ya nuna maka cewa su baye makaryata ne. Magana da muke nan to su makaryata ne, sukan iya kirkiran magana ma su dangana mutum, kuma na abin da suka kirkira ne. To shi ne cewa wai abubuwa uku da na yi, wani yi wa Ala ƙarya, na masa ƙazafi. Na ce to ni na taɓa magana kan Ala ba ne masa ƙarya ma? Ya kawo ƙasar ɗin. Ni ba taɓa magana kansa ba, ban san ma me ya faɗa game da Abdul ɗin ba, ban taɓa bin sa ba ma ni. Wallahi ban taɓa karantawa ba. Sai da aka turo mu wani wai na yi wa Ala ƙarya, wai na masa ƙazafi, wai dama ni makareci ne, za a je kotu da ni. Na ce ni yaushe ne wannan magana kuma? Ni yaushe ne ma na yi magana kanta? Ni na san abin da ya faɗa. Na san ma Alan ne. Kuma ya kai Ala ya kai ma a magana zo ne magana kansa. In dai ana magana Abdul Jabbar akan abin da yayi da ake karance karance hukunce hukunce, bai nace akan Ala kai. Malamai ne su makari muke mai musu da martani saboda sun shiga sun saka rigan farfeso, sun saka rigan ilimi, kuma suke magana ta saba ma ilimi, su muke mai martani. Amma mawakin ce masa martani akan me? Wallahi ni ban ma san yayi magana ba ma balle mai masa. Amma kaga waɗannan ƴan iskan suka zo suka saka wai wai shiga kotu da ni da shi, dillalan sharri. To yanzu da yake cewa magana Majalisar Ɗinkin Duniya, to ka tambayi shehunku, shi ma ya faɗa. In ƙarya ne, shi ma babban maƙaryaci ne. In magana cewa Sarkin Zariya bai faɗa ba, ka tambayi sa Malam Sani Khalifa, gashi na za ma audiyon sa kaji, har da bidiyon sa gashi, ina da bidiyon sa ne ma gashi kuru-kuru. To me ƙaryan da na yi? Mu ba ma bukatan ƙarya. Wallahi ni in zan yi ƙarya sai bar addinin. To me amfani addini da ƙarya? Addini ba tafiya da ƙarya. Addini tsagwaronsa gaskiya ce, tsagwaronsa gaskiya ne. To da me ko Allah ya sauwaka. Saboda haka nan ni abin da yasa ban damu ba, saboda suna yi wa manzon Allah ƙarya. Wanda yake wa manzon Allah ƙarya kuma wa Idrisu sufiyatun kad wada'u, ko ba ka ba ne? Manzon Allah ma ƙarya suke masa. Ƙaryan da suke manzon Allah ma suna cewa lada ma da a ba su. Me yasa wannan imamu ne da ya zo ya mayar musu martani yake cewa jahilcin su ya wuce jahilci jahilci. Kai yau ƙarya wa manzo Allah kuma ka ce zaka samu lada, ka ce nakzibu lahu la nakzibu alaihi. Sai iyakan jahilci kenan, iyakan jahilci. Allah ma ba su bar shi ba, Allah ma ba su bar shi ba. Allah ya sauwaka.